Jiya muna 4 ga watan Nuwamba muka fitarwa da wani ɗan wanda yake jihar Kaduna dala miliyan 15 nan take a cikin sauƙi. Wallahi, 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 wallahi. Shi ya ce bai taɓa tunanin cewar a rayuwar shi zai iya mallaka wannan adadin dukiya ba. Komai da kuka sani, shi arziki da kake gani abu ne wanda yake ba wai mai wahala ba ne idan Allah ya ga dama baka arziki, ba mai wahala ba ne idan Allah ya ga. Amma wasu suna tunanin cewar kaman za su irin suna cire rai. To ai shi kanshi da Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sannan kuma ai sai da ya dawo ya ce kuma, sai da ya dawo ya ce kuma la taqnatu min rahmatillah, ke cewa ba a taɓa cire daga rahama Ubangiji. Eh, shi ne ce inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ya ce shi ne yake azurta wanda ya so. Sannan ya ce la taqnatu min rahmatillah, amma kuma kar a cire rai daga wannan rahama daga gare ni. To saboda haka ni ban ga amfanin wai Allah ya baka dama a ce ka ƙi yin amfani da ita. Allah ya baka dama har ka ga wannan bidiyon ka ja ka wuce. Lallai wannan ka tafka asara. To insha Allahu rabbi mu muna gabatar da aiki bainan nasu in kuntum sadiqin, kuma muna gabatar da aiki bil haqqi, da gaskiya, da gaskiya da riƙon amana da kuma amana. Insha Allahu rabbi. To muna godiya sosai musamman mutanen mu. Kuma aiki ko da yaushe muna fahimci shi da safe da ko da wani lokaci. Yanzu haka nan bayanin da nake yi, na gabatar da wasu ayyuka ne na ɗan zauna jim, na zo ina wannan bidiyon ina ɗoro muku. Aikin yin shin ake babu dare babu rana. Idan ma baka yi ba wasu suna nan suna ta yi. Kuma haka nan za ka ga wasu da kuɗi. Kai da ka ga wani da dukiya, kai ka san cewar kawai dai ka dai gan shi ka bar shi. In an ce ma shi kanshi, idan an ce na same ta, ka gani, kai kanka ba, kai kanka ka san cewar ba wai da kasuwancin shi yake samun ta ba, kai ka sani shaida ne kai. Amma don me yasa wasu abun kana gani da idonka za ka ja kai asara? To a ɗauki nambar mu a mana magana ta WhatsApp nan take a cikin sauƙi.